Madugun Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ya ce matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na baiwa jigajigan jam'iyyar APC kason jihar Kano na tallafin shinkafa tamkar dagula tsarin dimokuraɗiyya ne. A baya dai mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce za a raba tallafin kayan abinci ga al'ummar jihar Kano ta hannun shugabannin jam'iyyunsu kama daga APC, NNPP da kuma PDP da sauransu. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Litinin. Ya ce gwamnatin tarayya ta raba tallafin shinkafa ga jihohi 35 ta hannun gwamnoninsu, amma banda jihar Kano. Tsohon gwamnan na Kano ya ƙara da cewa ya lura yadda aka turo wasu daraktocin hukumar tsaro ta farin kaya DSS guda uku cikin ƙanƙanin lokaci kuma aka sauya musu wurin aiki. Ya ce a sati ɗaya da ya wuce ina Kano, kuma abin baƙin ciki na lura da yadda gwamnatin tarayya ta raba kayan tallafin shinkafa ga jihohi 35 gaba ɗaya ta hannun gwamnoninsu in banda jihar Kano. An ba da kasan jihar Kano ne ga jigajigan APC. Wannan babban cin fuska ne ga tsarin dimokuraɗiyya da tsarin mulkinmu da kuma ƙara haifar da rashin jituwa a tsakaninmu. Ina kira ga mai girma shugaban ƙasa da ya gaggauta dakatar da wannan tsari tare da mallaka kasan jihar Kano ga gwamna kamar kowace jiha.